Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana. Na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Godiya sosai Abdul Jabbar ya yi wa dadinsa, domin kuwa shi kam ya yi dacen mahaifin da ba kowa yake da irinsa ba. Saboda haka a kullum yake cikin godewa Allah. Kama hannun 'yar amana ya yi, sannan suka nufi ɗakin Fina. A gurguje ya kwashe komai na 'yar amana a ɗakin, ya miƙa wa 'yar amana buhunta da Baffa ya bata, wanda su ma ba su san ko na menene ba a ciki, domin ba wanda ya buɗe ya gani a cikinsu. Tsohon kayan 'yar amana kuwa da ta zo da shi a jikinta, fita ya je ya zubar da shi a dustbin ɗin gidan. Sannan ya dawo ya kama hannun 'yar amana ya kai ta ɗakin Ikram. A gurguje ya ɗauko doguwar rigar Ikram ya bata ta saka, sannan ya tattara kayan Fina ya maida mata, domin yana tsoron kar mom ta zo gidan. Gurin 'yar amana ya koma ya same ta a gurin da ya bar ta, wato a kan gadon Ikram. Tsayawa ya akan ta ya ce, "'Yar ƙauye, ki tsaya a nan, zan je in dawo. Kar ki kuskura ki fita, in kin ji fitsari ko wani abu, ga nan bayi nan ki shiga." Ita ko 'yar amana baki ta murguɗa mai ta ce, "Ni sunana ba 'yar ƙauye ba, sunana 'yar amana." Zaro ido Abdul Jabbar ya ce, "Ni kike murguɗawa baki? Yaushe kika raina ni? Ai ni ba a haka da ni. Zane ki zan yi." 'Yar amana kuwa tana jin zancen duka jikinta ya sanyi, sannan ta ce, "Don Allah ka ɗan aljanu, ka yi haƙuri, wallahi ba halina ba ne, kawai sunan da ka kira ni da shi ne ba na so, shi ya sa." Murmushi Abdul Jabbar ya yi wanda 'yar amana ba ta taɓa gani a fuskarsa ba, sai ta ga ya mata kyau sosai. Shi kuwa cewa ya yi, "To shi kenan, amma ki ringa kiyayewa, kin ji ko? Kuma ni ma ki daina ce min kaɗan aljanu in ba kya so na kira ki da 'yar ƙauye." Ɗaga kai ta yi alamun to. Abdul Jabbar kuwa fita yana cewa, "Idan ƙanwata Ikram ta zo za ta baki abinci ki ci." 'Yar amana kuwa kallon bayansa ta yi, sannan ta ce, "Ita ma aljanar ce?" Shi dai bai kula ta ba, ya fice abinsa. Yana fita ya ga dadinsa shi ma ya fice da mota. Shi ma Abdul Jabbar ko kayansa bai tsaya canjawa ba, ya nufi gurin da yake ajiye motocinsa. Key ya karɓa a hannun ɗaya daga cikin securities ɗinsa. Sannan ya shiga motarsa ash color, ƙirar jeep. Ya mata key, mai gadi ya buɗe ƙofa ya fice a gidan a guje, kai tsaye asibitinsu da suke zuwa ya nufa. Yana danna kan motarsa cikin asibitin, bayan ya shiga ya fakin ya fito daga motar. Ya fito daga motarsa kenan sai ga abban Fina, Alhaji Halliru, ya zo zai shiga motarsa. Yana amsa kiran waya. Abdul Jabbar ne ya tsaya a jikin motarsa ya kanannaɗe hannunsa a ƙirjinsa inda yake fuskantar abban Fina. Abban Fina kuwa bai ma kula da Abdul Jabbar ba. Wayarsa yake yi yana cewa, "Ai na faɗa ma Alhaji Bilyamin har yanzu fa ba a ji labarin wannan shegen yaron ba. Domin yanzun nan ma ina asibiti, Fina ba lafiya. Kuma mahaifiyar yaron na a wajenta. Kuma na tambaye ta labarin yaron nata, amma ce min ta har yanzu bai dawo ba. Kuma wayoyinsa ba sa shiga. Kaga kuwa ga dukkan alamu aikin yaran nan ya yi kyau, saboda haka ya ma kamata mu ƙara musu kuɗi." Abdul Jabbar kuwa da yake jin duk abun da Abban Fina yake faɗa, kuma ya gane duk inda ya nufa, don haka sai ya ce, "Abba, ina yini, ya mai jiki?" A razana Abban Fina ya juyo yana kashe wayarsa yana cewa, "Ina zuwa, Alhaji Bilyaminu." Alhaji Halliru kuwa idanuwansa ya ware ya dubi Abdul Jabbar sannan ya ce, "Kai ne?" "Eh Abba, ni ne, ka gan ni ko? Ban mutu ba. Ai ni Abdul Jabbar Ashiru Maina na fi ƙarfin mutum wallahi, don haka sai ka gaya musu ina raye, saboda haka lokaci bai ƙure muku ba wajen mai da dukiyar da kuka sata. Idan kuma ba haka ba." Kawai sai Abdul Jabbar ya murza yatsun hannunsa a saitin fuskar Alhaji Halliru, sannan ya shigewarsa cikin asibitin, ɗayan hannunsa kuma riƙe da key ɗin motarsa. Abban Fina kuwa da ƙyar ya samu ya bar gurin jiki a saɓule, inda ya kira abokan harƙallarsa a waya ya ce musu su haɗu a guest house ɗinsa. Abdul Jabbar kuwa kai tsaye ofis ɗin babban likitan ya nufa, wato Dr. Musa. Dama kuma Dr. Musa abokin Abdul Jabbar ne. Bayan sun gaisa ne Dr. Musa ya raka Abdul Jabbar ɗakin da Fina take. Da sallama suka shiga ɗakin. Mom na kallon Abdul Jabbar ta tashi ta ce, "Abdul Jabbar, yaushe ka dawo? Duk na bi na damu, domin kuwa ina ta kiran lambobinka ba sa zuwa." Abdul Jabbar kuwa cewa ya, "Lafiya lau Momi. Dare ne ya yi, shi yasa kawai na tsaya na kwana, amma Mom, me ya samu Nafisan ne haka har kuka kwana a asibiti?"
Nan Mom ta ba shi labarin abin da ta sani, sannan ya nufi gadon da Fina take kwance. Zama ya bakin gadon ya kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Sannu mai Nafisa." Murmushi Fina ta ce, "Yauwa dear, amma me yasa baka dawo ba a jiya? Domin kuwa har da rashin gashi yasa ciwon nan ya kwantar da ni a asibiti." Ita kuwa Mom fita ta ta ba su ɗakin, ai kuwa nan Fina ta yi ta narke mai, shi ko Abdul haushinta ma yake ji. Saboda da dadinta, amma saboda son da take mai kawai sai ya ji yana tausayinta, amma ba don haka ba da daga asibitin nan sai gidan ubanta tunda ba shi da hali. Tun a asibitin Fina ta nuna Abdul tsantsar jarabarta, domin kuwa tana ganin sa tuni ta manta da ciwon, ta rungume shi nan ta shiga nuna masa soyayya iri-iri. Shi ko yana kawar da kai, da ya ga abin nata ma yana nema ya wuce gona da iri sai ya ture ta ya tashi ya fice a ɗakin. Ita kuwa Fina saboda baƙin ciki sai da ƙwalla ta fito mata, sannan ta ce, "Abdul, na gaji da rashin mutunci da jan ajin da kake min, tabbas lokaci ya yi da zan yi maganinka." Shi ko Abdul ofis ɗin Dr. Musa ya nufa, nan dakta ya hau shi da faɗa yana cewa, "Abdul, ya kana da hankali da ilimi za ka bar matarka tana amfani da magungunan nasara mai sa illa a mahaifa domin jin daɗin junanku? Sannan ga uban ƙwayoyin rashin haihuwa da take ɗirka har ma da allurai. Tabbas mahaifar matarka sun saura kaɗan ta tashi aiki, domin kuwa kun yi mata illa da yawa. Saboda haka Abdul, ka ji tsoron Allah, ka bar 'yar mutane ta haihu, kar ku cuce ta, sannan daga baya ka zo ka ce haihuwa kake so. Bayan kuma ka gama nakasa ta, domin mun ga hakan da yawa." Abdul kuwa idonsa ne ya cika da ƙwalla, sannan ya ce, "Fina, Fina, kin cuce ni. Ashe duk tsawon shekarun nan ke ce kike cutata? Na ɗauka har yanzu Allah ne bai bamu rabo ba. Wallahi dakta, ina matuƙar son haihuwa, kuma ban san Fina duk tana wa'innan mugayen laifukan ba. Ni yanzu ya zan yi? Wane mataki zan ɗauka a kanta?" Aure za ka ƙara abokina, shi ne kawai mafita, kuma shi ne hukuncin da za ka ɗauka a kanta. Ita kuma ita ta sani, domin kanta ta yi wa ba kai ba. Haka dai Dr. Musa da Abdul suka gama tattaunawa, sannan Abdul ya bar asibitin ransa a ɓace. Kai tsaye ya nufi makarantar su Ikram domin ya ɗauko ta. Yana isa makarantar su Ikram ya samu sun yi close, don haka ya ɗauko ta suka nufo gida. Tun a mota ya mata bayanin komai akan 'yar amana. Amma bai gaya mata cewa matarsa ba ce, kawai dai ya ce mata daddy ya kawo mata ƙawa. Don haka ta kula da ita kuma ta dinga koya mata abubuwa. Ita kam Ikram da murnar ta shiga gida, domin dama tana son abokiyar hira. Kai tsaye ɗakinta ta nufa ta yi sallama. 'Yar amana na kallon ta ta miƙe tsaye tana neman hanyar guduwa. Ita ko Ikram matsawa kusa da ita ta yi ta ce, "Sista, lafiya? Ina kuma zaki? Ina ke ce ƙawata da yaya Abdul ya ce daddy ya kawo min." Cikin tsoro 'yar amana ta ce, "Ni ma ban san me kike cewa ba, ke ɗin mutum ce ko aljan?" Ikram kuwa cewa ta yi, "Ban ji me kika ce ba." Ƙara maimaita mata 'yar amana ta yi. Abdul ne ya shigo, ja ya yi ya tsaya ya ce, "Lafiya na ganku a tsaitsaye? Yaya? Wai tambaya ta take yi ni ɗin mutum ce ko aljan? Amma yaya ƙawar tawa ba ta jin Hausa sosai. Dan ni na ɗauka ma Fulatanci take min, ashe Hausa ta min." Wani mugun kallo Abdul ya yi wa 'yar amana ya ce, "Wato ke ba kya jin magana ko? Ban ce kar ki kira kowa da aljani ba, ke wace irin baƙauya ce, bagidahuma, 'yar daji kawai." Cikin muryar kuka 'yar amana ta ce, "Ka ga fa irin kayan da ke jikinta. Ai wannan ba irin kayan mutane ba ne." Ikram kuwa duba jikinta ta sosai ta ga dai rigar uniform ɗinta take sanye da shi iya gwiwa, sai ƙaramin hijab ɗin da ke kanta iya wuyanta, sai kuma takalminta canvas da baƙar safa da ta saka, sai ƙatuwar jakar makarantarta da ta goya. Abdul kuwa cikin fushi ya ce, "Villager kawai, kayan makaranta ne a jikinta kuma ke ma kin kusa sa irinsu. Kuma wallahi muddin na ji kin sake kiran wani da aljani, tabbas sai na mayar da ke rugarku, su haɗa su yi miki duk abin da za su yi miki." Ai kuwa 'yar amana ta ɓarke da kuka, wayyo baffanta. Shi kuwa Abdul saboda takaici ɗakinsa ya nufa ya watsa ruwa ya yi kwanciyarsa. Ita kuwa Ikram kama 'yar amana ta ce, "Haba 'yar uwata, kukan me kuma kike yi? Ki yi haƙuri don Allah." Cikin kuka 'yar amana ta ce, "Baffana na tuna, ina son sa sosai." "To ki yi haƙuri kin ji sista, ai za ki sake ganin baffan naki, domin kuwa ya Abdul Jabbar ya ce min karatu baffan ki yake so ki yi, shi yasa daddy na ya kawo ki nan. Kin ga in kin gama karatun naki sai ki koma wajen baffan ki."
A'a, ni ba zan koma ba domin sa'ar da kashe ni za su yi. Sai dai ina so in ga baffana domin shi ne kaɗai yake so na, duk da shi ma Gwaggo ta hana shi ya so ni. To na ji, ki yi shiru amma ki roƙi ya Abdul Jabbar domin zai iya zuwa ƙauyenku ya kawo miki baffanki ki gan shi. ‘Yar amana kuwa kallon Ikram ta ce, don Allah ku mutane ne ko aljanu? Me yasa kika min irin wannan tambayar? Me kika gani a dangane da mu? Saboda na ga kuɗin ba irin mutanen rigarin ba ne, kuma kayanmu da naku ba iri ɗaya ba ne. Don ko kaɗan da suke yankinmu ma ba irin kayanku suke sawa ba, domin ni ban taɓa ganin mutane irin ku ba. Da abinci irin naku, haka ma gidajenku da komai naku, don Allah su waye ku ɗin? Mu mutane ne irin ku, sai dai matsalar ku a ƙauye kuke, mu kuma a birni. Kuma ƙila baki taɓa zuwa birni ba shi yasa, sannan baki yi karatu ba ko? Na yi karatu amma na addini. Akwai wani karatu da ake yi wanda baffana ya ce min karatun nasara ne, wai za a buɗe a rigar mu, shine baffa ya ce zai kai ni amma Gwaggo ta zo ta raba mu. ‘Yar amana ta ƙare maganar tana ƙwalla. Ikram kuwa cewa ta, shi kenan Nusaiba, ki yi haƙuri. Duk da ni ba na gane Hausarki sosai domin kamar Fulatanci kike yi. Amma ba damuwa domin yayana ya faɗa min komai a kanki, saboda haka kar ki damu. Insha Allahu ke ma za ki zama 'yar birni kuma za ki yi karatun da baffanki ya ce zai kai ki. Rungume Ikram 'yar amana ta ce, na gode sosai, amma wa ya faɗa miki sunana Nusaiba? Yayana ne ya faɗa min. Waye yayan naki? Wanda ya fita yanzu, yaya Abdul Jabbar. Aukaɗo? A'a, ba haka ba ne sunansa, sunansa Abdul Jabbar amma ki kira shi da yaya. Sunan ya min daɗi, shi kenan zan kira shi da Hamma. Menene kuma Hamma? Baki san Hamma ba, amma na ga kuma kamar Fulani ne saboda Hammanki yana kama da Fulani sosai. Eh, mu Fulani ne amma na birni domin ba ma ma jin yaren, kawai dai dadinmu ne yake ji don ko mom ba ta ji. Wace ce kuma mom? Mom mana ni ce. Mom mama na ce ni ya Abdul Jabbar, amma yanzu har da ke. Sai kuma antinmu wato matar ya Abdul Jabbar. Zare ido 'yar amana ta ce, au, dama Hamma yana da mata? Yana da ita, tana asibiti, za ki ganta anjima. Shiru 'yar amana ta yi, menene? Ikram ta ce, dama Hammanki yana da mata amma ya bari su harɗo. Sai kuma ta yi shiru ta rufe bakinta domin ta tuna alƙawarinsu da Abdul Jabbar akan ba za ta faɗa wa kowa an yi musu aure ba. Kallon Ikram dai ta ce, ya sunanki? Sunana Ikram, amma ki ringa kirana da sista. Sunanki da daɗi wallahi, ya kama sunan Hammanki har ma ya fi na kowa daɗi. Sai dai shi mugu ne baya dariya. Dariya Ikram dai sannan ta ce, ya Abdul Jabbar ba mugu ba ne sista, kawai dai shi baya son raini ne, shi yasa baya dariya. To na ji, menene kuma sista? Sista yana nufin ‘yar uwa, don haka zan ringa kiranki da sista ni ma. Haka za ki ringa kirana, kin ji ko sista? Dariya ‘yar amana ta yi ta ce, sunan akwai daɗi amma ni na fi son sunana ‘yar amana. Ikram cewa ta yi, to shi kenan bara na yi wanka mu ci abinci sai na nuna miki wasu abubuwan ki san su. Haka dai Ikram ta shiga wanka, ita kuwa ‘yar amana tsohon buhun da Baffa ya bata ta ɗauko ta buɗe shi. Kaya ne a cikin leda a ƙulle. Sun ce leda ta ciro kayan ciki. Kayan jarirai ne set guda har da towel ɗinsu da safar hannu da ta ƙafa. A cikin safar ƙafar kuwa sarƙa ne da ɗan kunne da sarƙar ƙafa ta yara masu shegen kyau da ƙyalli. Ruwan makuba don har ɗauke ido suke yi. Juya kayan ‘yar amana ta yi ta yi tana kallo tana tambayar zuciyarta, kayan me wannan? Ga wani uban ƙamshi da suke yi wanda tunda take bata taɓa jin ƙamshi irin wannan ba. Ko da ta ji motsin Ikram za ta fito, sai ta mayar da kayan cikin buhun ta tura su ƙarƙashin gadon Ikram. Bayan Ikram ta shirya abinci ta je ta kawo musu shinkafa da miyar kaza da haɗin salat inda ‘yar amana ta ta zabga ƙauyanci. Da kuma santi, don ita kam a cikin abincin kaza kawai ta sani, kazar ma don Baffa yana gasa musu ne shi yasa. Tun a ranar Ikram ta fara koya wa ‘yar amana abubuwa, hatta cikin gidan sai da ta nuna wa ‘yar amana ko'ina, inda cikin Ikram sai da ya ciwo saboda dariyar ƙauyancin ‘yar amana, domin kuwa a ganin Ikram gaskiya ƙauyanci da jahilci babban ciwo ne, don haka ta yi wa kanta alƙawarin za ta taimaki rayuwar ‘yar amana. Wannan kenan. A guest house ɗin Abban Fina kuwa shine da Alhaji Bilyaminu da kuma Alhaji Kasimu. Alhaji Halliru ne wato Abban Fina ya kalli abokanansa yana huci, gefe kuma matasan da suka ba wa kwangilar kashe Abdul ne a tsaitsaye da Da ka gansu ba imani a tare da su. Abban Fina ya ce, Alhaji Bilyaminu, Alhaji Kasimu, zaune fa bata gamu ba, domin kuwa shegen yaron nan bai mutu ba. Dan da idanuna na gan shi a titin hospital. Ya kuma yaɓa min maganganu, domin kuwa ya gano mu ne mutanen da muka tura a kawar da shi, saboda haka dole ne mu san abin yi tun kafin ya ciki da mu. Alhaji Bilyaminu ne ya dubi matasan cikin daka tsawa ya ce, ku marasa mutunci, haka muka yi da ku, kun san ba ku kashe shi ba kuka karɓi maƙudan kuɗaɗenmu, to ya zama dole ku dawo da kuɗaɗenmu. Mu ba wa waɗanda suka san aikinsu ba ku ba shashashu sakarkaru. A cikinsu ɗaya ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, tabbas mun bi wannan gayen, domin kuwa da nufin za mu kashe shi, amma sai ya faɗa cikin wani ƙaton rami mai duhu wanda ba a kallon komai na ciki, shi yasa muka ƙyale shi, domin kuwa ba mu yi zaton zai fita a wannan ramin ba, amma maganar kuɗi kan babu, mun ci bilis. You are very stupid, ku har kun isa ku Musa? Mun ba ku kuɗi kun ƙi sannan ku ci mana kuɗi, ƙarya ne yara, ya zama dole ku biya ko kuma ku biya da rayukanku. Ƙarya kake yi Alhaji Halliru, ɓarawon gwamnati. Babban matasan ya yi magana sannan ya dube su dukka su ukun ya ce, ku tsaya ku ji ni. Jagwa, ba na tsoron ku. Kuɗi kuma mun ci, mun ci kuma halak, domin kuwa kuɗaɗenmu ne mu talakawa, da haka sai ku san ta yi, kuma ku bi wani tsuntsun, amma ba Jagwa ba. Abban Fina ne ya ciro bindiga a aljihunsa ya harbi ɗaya daga cikin matasan a ƙirji, sai touch touch kawai suka ji. Shi ko wanda aka harba tuni ya zube a gurin. Sannan Abban Fina ya nuna su da bindigar hannunsa ya ce, ni ɗin nan da kuke gani na, na fi ku rashin mutunci da tashanci, saboda haka 24 hours na baku ku dawo da kuɗaɗen ko kuma dukkaninku in yi muku abin da na yi wa wannan banzan. Ya faɗa yana nuna wanda ya harbe. Shi kuwa Jagwa gawar ɗan uwansu suka ɗauka suka fice a gurin, sai da suka fita a falo ɗin sannan ya ce, ku kiyaye haɗuwata da ku. Ku kiyaye haɗuwata da ku domin sai na ɗau fansa, za ku san kun taɓo Jagwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.